Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 70. Yallaɓai ya ɗauke mu a motar shi, sai da muka ɗau hanya ne suka ƙara gaisawa da Ma'u, yana ba ta haƙuri, sai ta fashe da kuka tana faɗin: "Baban su da saki na faye akan wata macen." Ki yi haƙuri, ya yi kuskure kuma zan faɗa masa. Kuma wallahi sai ya biya ta marinta da yi. Na faɗa a fusace, sai Yallaɓai ya kalle ni kafin ya ce: "To ya biya ta ko rama marin nata za ta yi? In ta kama ba?" Sai Yallaɓai ya girgiza kai. Hankalin shi na wajen tuƙi ya ce, "Ma'u, kar ki biye mu wannan 'yar uwar taki, a kusa da ke kin dai gane." Ba wani a kusa nake sai gaskiya, ai ba zai mara banza ba. To na ji bai mara banza ba. Dama ai ya san bai kyauta ba, kuma ina da tabbacin yanzu haka yayi nadama. Daga baya kenan an yi sadaka da bazawara. Har ma sai da ta yi dariya, shi ko Yallaɓai kallo na kawai yake yi. Ya girgiza kai ganin yadda na hakikanci. To ni dai ke haƙuri kan mu je sulhu ki bata mana lamarin. Na rari Yallaɓai ina faɗin: "In dai har ina wajen sai na yi magana. In kuma baka son hakan ta faru sai dai ka sauke ni na koma gida. Tunda baka son na faɗa gaskiya." Na faɗa ina murguɗa masa baki. Ai sai shiru bai ƙara magana ba. Ko da muka isa gidan Alhajin na Ma'u bai iso ba. Sai da muka shiga muka jira shi. Lokacin da ya zo har yayi wanka ya busa shadda na maiƙo har da babbar riga. A raina na ce kuɗi masu gidan rana. Duk su suke saka shi wani jin kai da ganin zai iya yin komai. Da kyar na gaishe shi saboda ina jin haushin shi. A nan falon Ma'u muka zauna. Shi Yallaɓai ya fara bamu dama ya maimaita magana, sai kama kama yake yi. Wai ta raina shi. Tunda ya ce zai ƙara aure ta ƙi kwantar da hankalinta. Ta sauya tana abubuwa waɗanda ba halinta ba. Har yana cewa wai haƙuri yake yi da ita. Sai jiya ta ƙure shi. Shi kuma ran shi ya ɓaci har ya mare ta kuma ya furta sakin. Amma jiyan bayan ta fita har bayan ta ya bi bai ganta ba. Kuma jiyan ya janye sakin da ya yi mai da ita ɗakinta. Kallonsa da ke yi a ƙasa-ƙasa ina taɓe baki. Ita ma Ma'u ta faɗi nata. A zancen gaskiya duka laifin shi ne. Duk shi rikita Ma'u ta koma haka. A zaman nan yayi ba Hajiya Zainab ban san so adadin nawa ba ne. Ina alfahari da cewa ita ba ruwanta, bata ɗaga masa hankali lokacin da zai auri Ma'u ba. Yanzu ma bata ɗaga masa ba. Sai yanzu ne ita za ta ɗaga masa hankali? Ita maganganu. Yallaɓai ya bani haushi bai wani nuna masa kuskurensa ba, yana wani lallaɓa sa. Ni yanda ya nuna min a gida ban ɗauka zai masa wannan lakwalakwan ba. Daga ƙarshe an samu maslaha, ya ba ta haƙuri ita ma ta bashi. Kuma ya alƙawarin ba zai sake yin waya a gidanta ba. In ma zai yi to ya kauce wa jinta da ganinta. Ni ko ganin ba a yi maganar mari ba, na gyara zama da ciki na tulele a gaba na ce, "To marin da ka yi mata fa, tsakani ga Allah baka kyauta ba. Me saka zaka mare ta akan wata?" Na faɗa ina kawar da kaina cikin jin haushi. Yallaɓai na yi min abin da bana so. Mutumin nan ya wani tattare wai an gama magana ina da hau da su baya. To ka gama magana baka yi maganar mari ba? Na faɗa ina ƙure sa da ido. Kawai wani biya tattare ni. Ai gwara a nuna masa bai mari banza ba. A to, ka sani cewa Ma'u tana da gata, da abin da zai shiga tsakaninku kar ka sake ka kai hannunka jikinta. In kuma ka sake to za mu kai magana gaba. Tunda Alhaji mu mata ya baka ba jaka ba. Inda na fiffiƙe ne ya saka hashi Alhaji Mustapha sai da ya dariya. Alhaji ka rabu da ita, ka san masu ciki suna da saurin harzuka. Na ma kasa magana saboda Yallaɓai ya kai ni bango. Haba, ba komai, gaskiya ta faɗa. Na yi nadama, kuma ni da ita zan rarrashe ta. Ai mun afuwa ya Sadiya. Ya ce min yana kallo na. Yallaɓai ma yana dariya. Dukkan sa ɗaya nake kallon su, a cikin zuciyata na ce ai dukkan wajja ce. Yau na sake yadda da maganar da Hausawa suke cewa jini jini ne. Gashi yau Sadiya na mun faɗa saboda na taɓa mata Ma'u. Sai dai magana sai na ji kunya, na tashi ina murmushi na ja Ma'u muka shiga ciki, muka bar su a nan falo. A ciki ba shawarar da ban ba Ma'u ba, ganin tana cikin damuwa ya saka na ce, ta je ko kura wajen baba, ta bar Kano za ta samu nutsuwa na kwana 2 sai ta dawo. Ina zan je Sadiya? Bawa ku cikin kishiyoyi take, ba na so na je na ban mata abin faɗi. Ai ba dawo mata kika yi ba, zuwa zaki da niyyar zaki yi sati ɗaya. Daga nan in kika huta zuciyarki ta yi sanyi, sai ki dawo ba tare da ita ko babar ta san wani abu ya faru ba. Sai ta kalle ni kafin ta jinjina kai, ni kuma sai na ƙara da cewa, saboda zuciyarki ta yi sanyi, kuma babu uwa ce, in kina ganin ta hankalinki zai kwanta, ga su Zainab zaki sami ƴan nutsuwa. In ma zaki dawo sai ku dawo tare saboda ta ɗebe miki kewa. Yara kuma kake magana, duk lokacin da ya ga dama ya dawo da su, duk ɗaya ne da nan da can ɗin. Kar ki sake ki sake yi masa magana, kin ji ko? Sai ta gyaɗa min kai alamun taji. Hannuna ta riƙe tana faɗin, "Na gode Sadiya, Allah ya baki da Yallaɓai har abada ya ba ku zaman lafiya." Na amsa da amin, ni ma ina mata kwatankwacin addu'ar da ta yi min. Ban baro gidan ba sai da muka sulhunta komai. Sai gashi tare suka koma har haraba gidan. Muna fita bayan mun ɗau hanya Yallaɓai ya kalle ni yana faɗin, "Kin gani ko? Shi ya saka ni ce miki karki zaƙi, mata da miji sai Allah."
Kawai na ce, ina kallon yallaɓai. Da na so kan ne magana, amma na ga dai ba zan iya haƙuri ba. Yallaɓai, ni dai ka daina min irin haka. Kawai ina son na ƙwatan ma 'yar uwata 'yancin ta kana dakatar da ni? Ya kalle ni ya sake kallo na kafin ya ce, mene kuma? Daga magana? To ai na ba mai kin karɓar mata Umma Sadiya. Ya faɗa yana min dariya. Ni kamar da kai masa duka saboda haushi, amma ban yi ba, saboda dai ya wuce duka, in dai a wajena ne. Yallaɓai Aisha kundum ne makura ne. Muna hanya waya suna tsakiyar mu, Gimbiya na ta kiran shi. Ya ɗauka ban ji dai me ta ce ba, amma na ji shi yana ce mata gashi nan zuwa. Ina zaune a gefe ko ƙala ban ce ba. Ita wai nan ya fita da safe ranar girkinta, shine take ta jarabar kiran shi. Kafin mu isa gida, na sake masa maganar koyon mota. Kawai sai yallaɓai ya ce, "Ki da wannan abin a gaban ki ne zaki je koyon mota? Kya bari da yake haihu. Za ka koya min ina haihu? In ba za ka koya min ba na nemo ko Adnan ko Musbahu." Sai ya fara dariya kafin ya ce, "Ba za a yi haka ba uwar gida sarautar mata. Ke ce Alhaji, Alhaji ya zama ke. Dole na ajiye duka harkokina na cika umarninki." Ko ga tsiri na biye mishi na ce ƙwarai kuwa. Yana kawo ni gida ko shiga bai yi ba, amarya na ta kira. Kai, Gimbiya ba ta da haƙuri a rayuwarta. Ni dai na sauka na shige gida, shi kuma ya wuce, ba san inda suka ƙare ba. Domin ni ban sake ganin shi ba sai washe gari da yamma da zai dawo gidana. Labarin abin da ya faru da Ma'u da mijinta. Daga ni sai yallaɓai ko sai aina ban taɓa faɗa mata ba. Duk yadda muke da ita. Na aminta da wani abu ɗaya daga riƙe sirrin wanda ya aminta da kai. Ba daɗi ta ji wannan magana a bakinsu, sai ta ji ta rena ni. Yadda ni ma ban faɗa ba, ita ma kuma bata fidda magana ba. Haba, ai ba abin faɗi ba ne, tunda ba abin daɗi ba ne. Muka rufe magana a tsakaninmu tunda dai an samu sulhu. Kuma ko sati ba a yi ba mun haɗa a gida mun je duba gogo da take zazzaɓi, har ƙarin ruwa aka yi mata a gida. Daga har mun zo mun taru gaba ɗaya mun kuma rabu, bata ji na yi maganar ba. Tana komawa gida sai ta kira ni, tana min godiya. Har tana cewa na nuna mata na fita. Da ita ce ko domin a yi min dariya za ta faɗa. Amma ni na nuna mata na yi mazumunci kara, kamar yadda Alhajin ya roƙe ni. Ai ba maganar daɗi ba ne Ma'u, sirrin ki kuma ai sirri na ne. In na je na faɗa to ni za a yi ma dariya. Ko ya aina sai da ta yi min magana, ta gani da Ma'u gwanin sha'awa. Har Rahila ma sai da ta yi magana. Ne dariya kawai na ce, duniyan ma nawa take? Ya aina ta ce haka ne kuma na burge ta. Rahila kuma har tana min shakiyanci da cewa ko na kusa mutuwa ne na zama Saliha. Na ce mata ai ba yanzu zan mutu ba, sai ta riga ni mutuwa. Muna ta dariya ni da ita. Ban san irin masifar da yallaɓai da su Jidda ke karɓa ba. Sun ga masifa da cikin nan kala-kala. A ƙarshen watan Oktoba aka ba da sanarwar lafawar cutar corona. Farkon watan Nuwamba kuma aka buɗe gari har da makarantu gaba ɗaya. Su Jidda ana ta murna an koma makaranta. Ta ɗauka da sun koma za su fara jarabawa ne, amma sai aka ce sai sabuwar shekara saboda kalanda ya burkice, JAMB sai sun sake rijista. Wato abubuwa da dama hutun nan na corona ya dagula shi, komai ya koma baya, sai dai kuma a hankali komai zai daidaita. Ni dai ban yi maganar komawa makaranta ba, in ma na yallaɓai dariya kawai zai yi min. Na ji ma kamar ba ni da rabon karatun ne. Dama haka yallaɓai yake so. Ko da na koma bayan na haihu, renon fa. Ai aiki ne mai zaman kanshi, sai kawai na cire karatun a raina. Na ce wataƙila ba alheri ba ne. Na mai da hankali na kan sana'ata na hijabai da innas. Kuma alhamdulillah ina samun alheri matuƙa. Gashi ciki na yayi ƙasa, na shiga watannin haihuwa na, EDD ɗina 17 November ne. A ina ce mai yallaɓai in na haihu zan haɗa mana da wedding anniversary na cika auren mu shekaru 20. Wanda tun June muka cika shekarun. Lokacin ina ta kaina, laulayi ya saka ni a gaba. Yasa ko maganan ma ban yi ba. Yallaɓai daman ni nake tuna masa tun a baya, ballantana yanzu da harkokinsa suka yi yawa. 10 November 2020, Tuesday, Talata. Lafiya lau na tashi, ko ciwon bayan da kwana 2 nakan tashi da shi yau ban ji sa ba. Yara duk sun tafi makaranta, daga ni sai yallaɓai a gida. Kwanan su 3 a Abuja, sai jiya ya dawo da daddare ya sauka a gidana. Dama daga can gidan Gimbiya tafiyar ta kama shi. Lafiya lau muka karya, ya ce ba da wuri zai fita ba, sai bayan azahar. Muna cikin bedroom yallaɓai na kwance, ni kuma ina zaune a gefen gado ina ware kayana da na yara. Sai na yallaɓai. Da safen mai wanki ya kawo su. Hira muke yi sama-sama sai na ji shiru, ashe bacci ne ya ɗauke shi. Sai na ci gaba da aikina. Na kwashe kayana na jere cikin kwaba. Haka ma na yallaɓai. Na su Jidda ne na ce bari na kai musu ɗakin su. Sai dai ina miƙewa ne ya gagara, ƙafafuwa na sun riƙe bayana ya ƙage. Dama ƙafafu sun kumbura. Cikin ya sunkuya ya yi ƙasa. Ba ni ma da riga a jikina daga ni sai zani. Zafi kawai na ji ina yawan ji tunda ciki na ya shiga watan haihuwar shi. Ne ƙoƙarin dafa jikin gado na miƙe, Ai ban san lokacin da na saki ƙara ba wanda ya tada yallaɓai a firgice. Da na hanna duki a ƙasa ina riƙe bayana da na ji kamar ya tsage. Me faru? Yallaɓai ya faɗa yana durma gabana. Bayana, wayyo yallaɓai, bayana ya tsage. Na faɗa cikin tsananin azaba ina cije baki. Yallaɓai na duba bayan nawa ne, ni kuma ina ta wash wash kawai. Na ji ruwa na bin ƙafafuna, ina dubawa sai na ga faya ta fashe. Ai sai na zaro ido cikin ƙaraji nake faɗin, "Haihuwa ce yallaɓai, haihuwa ce, faya ta fashe." Na faɗa ina makirkita jin yadda mara take wani irin juyawa. Kusan fa na manta yadda haihuwa take, shekaru 10 ba wasa ba. Ji nake kamar ban taɓa haihuwa ba, azabar da nake ji kamar ban taɓa jin irin shi ba. Inna lillahi, haihuwa, to mu tafi asibiti ko? Ya faɗa cikin ɗimuwa. Shi ma ya ruɗe kamar ni, kawai sai ne zaune kawai. Tuni zanin da yake jikina ya yi ta kanshi, ni ma ina ta kaina. Na fahimci gajeruwar naƙuda zan yi. Haihuwa ce garan ta taho min bai shirya ba. Ba lokaci yallaɓai, ba lokaci, ka zo, ka zo. Na faɗa da ƙaraji jin abu na turowa ta gabana. Kan ɗa ne ya turo. Yallaɓai ya ruɗe, bai taɓa ganin haihuwa ba sai ranar. Shi ma da ya motso kusa na riƙe shi gagan ina nishi, amma baki na bai mutu ba. Zai fito, zai fito, zai fito. Na faɗa ina karta kumbana a jikin fata hannun yallaɓai saboda nishin da nake yi. Ga kan ɗana ƙoƙarin fitowa. Da yallaɓai leƙa ya gani sai ya ruɗe, faɗi yake yi. Gashi nan fa zai fito, na shiga uku. Ya faɗa cikin fita hayyaci. Ni dai ban san yadda aka yi ba, domin kamar na shiɗi ne da wani irin ƙarfan nishi ina ƙara damƙe hannun yallaɓai. Ihun har sai da muryata ta dishe. Sama sama na ji abu sililif har sau biyu ya faɗo lokaci ɗaya da kukan jaririya. Nya, nya, sai na koma na kwanta a ƙasan tiles ɗin da ke bedroom ɗin. Domin kafet ɗin yana da wajen ƙuguna ne, wajen kaina kuma tiles ne. Haka na ji jikina ya saki yarab. Na kwanta kawai ina mai da numfashi, ina jin yallaɓai cikin fita hayyaci yana faɗin, "Sadiya, kin haihu, wallahi kin haihu." Muryarsa cikin farin ciki da wani irin ɗimuwa mara misali. Ni kuma ina ta sauke ajiyar zuciya a jere, ga zubar da ya wanke min jiki kamar an kwarara min ruwa. Haihuwa ne cikin abin da bai gaza mintuna 10 ba. Allahu akbar. Allah shine Ubangiji mai yin yanda ya so a lokacin da ya so. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nake ta faɗa a zuci da sarari saboda Ubangiji ya yi min sutura. Na haihu a cikin ɗaki na tare da mijina, cikin lafiya da ƙarfina. Allah ne abin godiya. Ganin da ne yallaɓai a ruɗe yake, ni kuma jikina duk ya saki ina kwance. Ita ma jaririya na kwance cikin ƙazanta tana ta callar kuka. Tun lokacin da ta faɗo ta callar kuka, na san cewa da gaske ƴa mace na sake haifa. Sai na kira sunan yallaɓai ya taho wajena, sai na ce ya kama ni cikin rawar jiki. Ya kama ni na tashi zaune. Sai a lokacin na fahimci jaririyar tare da uwa mahaifa ta faɗo. Shi yasa na ji fitowa a wifi daga ƙasa na. Zanin da ke jikina da ya gefe, na ce ya ɗauko. Jiki na rawa ya tashi ya ɗauko. Sannan na ce ya buɗe drawer gadon ya ɗauko kit ɗin na magunguna. Akwai reza a ciki. Bayan ya kawo min, na karɓa na riƙe jaririyar. Shi kuma na ce ya riƙe zanin. Na saka ta a cikin zanin tana hannun shi, sannan na daidaita ta na yanke cibiyar. Na ce ya matsa daga wajen, tun daga gaba ɗaya mun yi dama-dama daga ni har shi cikin ƙazantar haihuwa. Ya zan yi mata Sadiya? Ya faɗa yana kallo na yana kuma riƙe da jallabiyar. Ka naɗe ta a cikin zanin ka kwantar da ita akan gado, ka zo ka kama ni na tashi. Haka kuwa aka yi, bayan ya kwantar da ita sai callar kukan jarirai take yi. Ya zo ya kama ni na tashi tsaye. Na saka shi ya buɗe ƙaramin akwati na, inda na tara kayan haihuwa, na ce ya bani na ɗaura. Bayan na ɗaura na ce ya je ya saka min ruwa a hita. Toilet da gudu ya fita. Ni kuma na tattaka ina ware ƙafa, domin sai ina jin kamar na ƙara ta ƙasa na. Nesa inda yarinya ke kwance, na ƙura mata ido ina kallon ta. Lalle dole ta ci sunan uwata. Domin a kamanni ma ni ta ɗauko. Yallaɓai ya dawo ɗakin ya ganni tsaye ina kallon ta. Yana zuwa na kalle shi da murmushi kafin na ce, "Alhamdulillah, mace na haifa yallaɓai. Mace Allah ya sake ba mu." Sai kawai ya rungume ni, bai damu da yanayin da nake ciki ba. Cikin tsananin farin ciki yake faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka sake nuna min wannan ranar." Wai a haka dan ƙarfin hali yallaɓai sai da ya sumbaci bakina. Na ture shi ina faɗin, "Ko minti 10 ban yi da haihuwa ba yallaɓai." Sai yi min dariya kawai bai ce komai ba. Shi na saka ya kwashe kayan su Jidda da ke zuba akan gado. Ya saka musu cikin wardrobe kar su ɓaci. Bayan da tsumokarai, sai kawai na ce ya kwaso dogayen rigunan da na ɗinka ne amfani da su lokacin da ina da ciki. Waɗanda shi da kanshi ya saka min suna da buhu. Na dai ƙazantar da su kawai a kai su bola bayan an wanke tunda sun gama amfani. Jaririya kuma na goge mata jiki da Dettol. Tare muka goge ƙazantar ni da yallaɓai. Ina cewa ya bar shi, yana min faɗa wai na mayar da shi mara tausayi.
Ta yana cikin wannan halin zance ya koma ya zauna yana kallo na. Ai sai na yi shiru. Ta muka gyara wajen duk da ba sosai ba, amma mun goge ƙazantar haihuwar. Ita kuma uwa mahaifa, na ce ya je haƙa rami a raba ya rufe. Ya ɗauka cikin wani zani ya fita da shi. Ya je ya rufe. Bayan ya dawo ya sake fitar da kafet, tunda kan shi na haihu. Na ce mai labai kawai a wurgar da shi, ya ce a'a sai an wanke. In zan yi kyauta da shi ne sai na yi, amma ba zai bari a wurgar da shi ba. A bawo babba ya ɗauko maka tara kayan da muka yi goge-goge. Na ce ya fita da shi can ta ƙofar kicin. Kar ka ce kuma za ka wanke, ka bari sai ya ina su zo don Allah. Sai ya ce min to. Sai da ya dawo ni ce ya miƙo min wayata, tana falon sujidda. Ya je ya ɗauko ya kawo min jikinsa na rawa. Jaririyar na jikinsa ya nace sai da na bashi ita. Kar ta ɓata maka jiki, ka san gogewa kawai ne ba a yi mata wanka ba. To ai jikin nawa ya riga da ya ɓaci, ba matsala in ta ƙara ɓatawa. Sai da ya magana na lura shi ma dogon wandon da yake jikinsa duk ya ɓaci da jini, har farar bes ɗin jikin shi. Waye ga maza yau sun yi aiki. Ya aina na kira na ce mata ta zo gida na haihu. Ke Sadiya. Wallahi da gaskiya ya aina, ta samu ƙaruwa mace. Sai ta yi kabbara kafin ta ce min ga ta nan zuwa. Domin na ce ta yi sauri ko yarinyar ma ba a wanke ba. Sai da na gama wayar na duba lokaci, 12 ne da wani abu. Zai iya zama gab da 12 na haihu ko kafin ma. Saboda na kira ya aina ya sa na matsa yallaɓai ya je ya yi wanka, jikinsa ya ɓaci. To ki da ita fa? Za mu yi in ya aina ta zo. Amma za mu je asibiti a duba mun ku ko? Sai ni dariya kawai, ganin da ya kama jaririyar ya rungume. Za mu je asibiti mana. Ka je ki wankan kafin ta zo. Da kire bani jaririyar, nan yi tafi yi wanka, ni ma ya bani rungume da ita. Har lokacin ina yi ma Allah kirari. Ina cin jini na zuba ta ƙasa na. Allah ya sa na samu wani zani na tara a ƙasa na kafin na yi wanka. Ni ta ma Allah kirari ina riƙe da kyautar da Ubangiji ya sake min bayan na fidda rai. Ina ta hailala da kabarbari a cikin zuciyata. Domin Allah shi kaɗai ne wanda kun ya kunne. A lokacin da ya so a lokacin komai yake faruwa. Ina nan zaune yallaɓai ya fito daga wanka. Ina ma saka kaya ne ya aina ta kira wayata da cewa ga ta nan a bakin gate. Shi ya saka a gurguje yallaɓai ya shirya ya fita ya je ya buɗe mata. Suka taho ciki tare. Yana gaba tana bin shi a baya har cikin bedroom ɗina. Sai gashi ta ganni a zaune gefen gado riƙe da jaririya. Ai sai ta riƙe haɓa kafin ta ce, "Ikon Allah, da gaske dai kin haihu?" Sai kawai ne mata dariya ba tare da na yi magana ba. Wallahi ya aina ni kaina na yi mamakin haihuwan nan, abin da bai gaza mintuna 10 ba har ta haihu. Sannu dubu, sannu dubu. Na ce barkanmu da arziki. Ta faɗa lokaci ɗaya tana karɓar jaririyar da take hannuna. Ni kuma sai na saka mata ina faɗin, yauwa ya aina. Na faɗa ina mata murmushi. Gefe na ta zauna akan gadon tana kallon jaririyar kafin ta ce, "Masha Allah, ga ta nan ko kamar ninki ta ɗauko Sadiya." Shi ya saka na ce ta gama cin sunan mama. Insha Allah. Yallaɓai ya bani amsa lokaci ɗaya yana kallo na. Ni ma shi na kalla ina mai jaddada masa godiya ta idanuwana. Ya aina ku sai washe baki take yi cikin hamdala. Yallaɓai ne yi maganar tafiyar mu asibiti. Ya saka ta ce bari ta tashi ta saka ruwan zafi ta fara yi ma jaririyar wanka. Sai ma na ce akwai ruwan zafi a hita ta toilet. Sai ta ce to bari ta yi amfani da shi. Ban damu ba sanin duk abin da ya kamata za ta yi, kamar yadda ta yi min na haihuwar bebi. Ita ta yi jinya ta a asibiti har muka dawo gida. Shi ya saka nake ganin ƙimar ya aina. Tana yi zumunci kara da jikinta da aljihunta. Dan ta bani da yallaɓai zaune mun tasa jinjira muna kallo. Bakin mu ya ƙi rabuwa. Sai ta ɗebo ruwan a baho sannan ta karɓe ta. Ta sai mata wanka bayan ta yi ta sauya ruwan yallaɓai na faman kai da kawo. Ta saba saboda in dai na haihu kaf dangina da dangin yallaɓai sun san shi ba mai zama ba ne. Da shi za a yi ta shiga da fita. In na kamawa ne ya kama. Sai ya ga jama'a sun tare ne yake haƙura ya fita daga gida. Na taɓa jin Anti Maimuna na yi masa tsiya a haihuwa Anwar. Wayin da suka san shi da hidima a kaina in na haihu, amma Gimbiya an mata aiki a asibiti ya bar gida kaca-kaca. Bai iya gyara komai ba. A gabana ne ranar na je gidan bayan an sallamo ta. Kai tsaye ce Sadiya kika ce. Ba lallai abin da nake yi a can na yi shi a nan ba. Sannan bai zama dole shi ma abin da nake yi a nan na je can na yi ba. Tana jin haka sai ta yi shiru. Ni ko a fili ma sai da na murmusa. Ban ji wani mamaki ba, saboda sai da aka yi min kishiya na fahimci abu kaɗan ma da bai kai ya kawo ba in ba kai zuciyarka nesa ba sai kishi ya tarnike ka. Shi ya jawo mata akwatin da na haɗa kayan haihuwa, ta shirya jaririya a cikin kayan sanyi masu kyau. Bayan ta shafe mata da man zaitun, ta kuma gasa cibiyoyin sosai. Ta saka mata magani saboda ta yi saurin faɗuwa. Ta nannaɗe ta cikin tawul. Ta miƙa wa yallaɓai da yake jira dama. Faɗa min yake yanayin jikinta irin na bibi ne, ƙatuwa ce mai ƙiba. Haka na haifi bibi kuma har gobe tana nan da ɗan jikinta. Kuma wannan jikin na sa'an ta Bahijja ne. Ko na ce na ne ne. Domin har yanzu da shekaru suka tura akwai jiki a tare da ita.
Da muka bar Yallaɓai, ya aina ta iza ƙiya ta toilet. Ta kama min na gasa jikina. Kuma sosai na ji daɗi a ciki ta banni ta fita zuwa kicin. Ashe ta haɗo min mai kauri da kwai, sannan ta kawo min sabon biredi. Ta bincika ta gama ina da garin kunu, amma ba shi da yawa. Sai ta yi min Yallaɓai magana gero. Sai ce in ya fita zai yi magana za a kawo. Ko da na fito, shi yake faɗa min ya yi mata huɗuba da suna Rukayya, bayan ya lasa mata dabino a bakinta. Allah ya raya mana Rukayya ta Yallaɓai na. Na gode, na gode. Na gode da wannan martabawan naka. Ubangiji ya maka sakamako da wannan karar da kai min. Kafin ya magana ya aina ta dawo ɗakin, tana tambaya ta Omo. Sai na ce ta duba a durowar kicin. Duk da bai da yawa, sai Yallaɓai ya ce in rubuta duk wani abu da ake buƙata za a kawo anjima. Ta juya da nufin fita, sai na kira ta ina faɗa mata Yallaɓai ya yi mata huɗuba da sunan mama. Masha Allah, Allah ya raya mai sunan mama. Allah ya sa ki biyo halin mai suna. Duka mu muka amsa mata da amin amin. Nan ta fice ta bamu. Yallaɓai na riƙe da ita. Na shirya na saka wata doguwar riga ta sai gashi ta shige ni. Na ɗan ragu, amma ciki na nan kamar ban haihu ba. Sai da Yallaɓai ya ce ko akwai twin ɗin Rukayya ne a ciki ba mu sani ba. Ina dariya na ce, wani twin? Jini ne a ciki, a hankali a hankali zai ta sauka. Amma zan ɗan riƙa ɗaure shi, saboda koyarwa iyayenmu na da kenan, ka riƙa ɗaure ciki. A cewa in ka sake shi haka shikenan zai bi jikinka. Pampers na saka na tare ƙasa na da shi, sannan na zauna ina zaman karyawa na biyu. Domin sai nake jin kamar na shekara ne ban saka komai a cikin cikina ba, saboda yunwar da nake ji. Ina cusa biredi a bakina ina kallon Yallaɓai na yi mata hoto. Yallaɓai, baka sanar da kowa haihuwan nan ba fa. Zan sanar yanzu. Ya faɗa yana ƙara yi mata wani hoton. Har yana wani karkacewa sai na yi dariya. Ni dai na yi mamaki inda na iya tashi da jog guda na tea da kuma haɗa da ƙaton sabon biredi na cinye. Ga ƙwai manya fifi biyu. Lalle a gaida haihuwa. Domin wani abu sai haihuwa. In ba haihuwa da cikin jego ba ina ni ina wannan uban ruwan shayin. Haka na faɗa mai Yallaɓai da na ga yana ta kallo na. Sai da yi dariya kafin ya ce, ni wallahi hankali na baya kanki. Ban ma lura da aikin da kika yi ba. Sannu da aiki, Umma Sadiya. Sai na fashe da dariya yana taya ni. Alhamdulillah, to yanzu ka gida nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 71. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.